Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
To wannan ai labari ne irin naku na masu magana. A aro ido a kaina, ni ba taɓa ganin da za a rido ba. Kai dai a ari lokaci kuma a ari shawara. A samu shawara.
Amma idan ɗan jagora ya maka jagora, ba ka ari idan sa ba na baba?
Eh, ka ari ido haka yake. To na gano a ran idan. To me laifin ka ce ma jagora ba ka gani? Me laifin ka?
To amma kuma kai ka san jagora ake maka, dan me za ka yi faɗa da ɗan jagora?
Wa yake faɗa da ɗan jagoran, wani ne?
Yanzu ga shi kotu ta sake hana belin 'yan Rufa'i, 'yan Rufa'in da aka ce aje ya taimake ku kun nasara.
To ai ta kotu ba ya mata katsa Landan ai, Kabiru. Ba ya mata katsa Landan, ba a yi. Abinda kotu ta yi sai ka ce to wannan al'amari ne na kotu ai ko? Alƙali ba shi yake duba takarda da abin da aka rubuto na laifin mutum ba ka.
To kuke a tafi zaɓe a haka kar a ce yana waje.
To shi tsoro ku ai maganin tsira ne. Duk wannan ke tsoro zai tsira in Allah ya yarda. Amma uwar jarumi ake wa jaje, uwar rago ku sai a yi mata manna. Ai yawanci tsoro magani ne. Ko aljanna ta mai tsoro ce. Duk wanda baya jin tsoron abu ko zai iya samun sa. Amma in kana jin tsoron abu, shi ma kansa tsoron addu'a ne. Allah sai ya kare ka tunda kana jin tsoro.
Alhaji Garba, kana jin tausayi na tsare shi koko baka ji?
Amma ni na sa iya abin da yayi? Duk abin da wanda ya aikata ni na sa yi? A'a, Kabiru, mutumin da yake tutiyar ilimi da hankali da shekaru, shi gogagge ne, su ne dattawan arewa, ya ce dattawan arewa ma ƙarya suke, duk ya zage su a baya. Duk wannan abubuwan da ya faɗa, yau lokaci ya zo kansa. Kabiru, sai in ce fito da i waccan ni na sa hidi wannan ka tobarar da tsallayi da abubuwan da ya zo yana yi, Kabiru.
Na'am.
Ai duk daɗinka da Allah sai ka mutu ya ma ya saki ya Allah.
Ba shakka da kaka 'yan sabon tafiya za su yi kuka, domin wanda 'yan ƙasa za su ɗauka ita ce APC, sauran a jefa a jaka, ba abin da ya fi haka. In ji Garba Kore Dawakin Kudu a wannan rana. Domin dai a cewarsa al'ummar Najeriya sun gamsu da sannan ana samun sauƙi sawa ba tare da sassauci a wannan ƙasa. Sauran matsalolin al'umma sun da sana za su mace maɗas.
Allah sarki. To Kabiru, bai girma shugaban ƙasa da ya take wani hoɓasa ko? Kaga ai ciwon nan na Ebola ya bulla Afirka ta Kudu. Amma a yau ya ce a ware biliyan 10 don jiran ko ta kwana, don abin da ya je Afirka ta Kudu zai iya fadowa Najeriya. Ya ji fa. Shugaban da ake kallo kullum ci ake ma bai da tausayi, baya jin tausayin 'yan Najeriya. To kada Allah shigo da wannan ciwo ma. Allah ya kare mu daga wannan ciwo dan arzikin Annabi. Amma kaga ai ya zama wajibi mu 'yan siyasa mu fito mu yaba masa wannan yunkuri da yi. Allah ka tsare mana Najeriya. Allah ka tsare mana Najeriya.
Ina masu cewa shugaban ƙasar baya kishin 'yan ƙasarsa?
Suna nan kullum aikin su kenan, da haka za su kada shi zaɓe. Baya kishi, ya ki tabbatar da tsaro, ya bar ƙasa kaza, sannan ya karya abinci, manoma suna asara. A'a, su matalautan talakawa masu sayan abincin araha ba inda ake musu munna. Sai dai aiwa manoma jaje, kuma manoman ma da ba su suke noma abin da ake saya ba. Noman da ake a saya, yawancin noman ma daga waje ne ake kawo kayan abu. Amma duk dai to Allah da yana gani. Mu dai muna fatan ga alkhairi ga duk wani ɗan Najeriya, Kabiru.
Alhaji Garba, da gaske doki baya jin yunwa ranar kasuwa?
To ya zan sani, doki ne ni, Kabiru? Shi doki yanzu yana jin yunwa ko ba jin yunwa, ban san da wa suka zancen ba wannan. Amma dai ni na san yadda mutum yake neman abinci haka dabba take neman abinci ko? Lokacin yunwa ya yi ya ci abinci, in ya koshi kuma ya koma ya kwanta, in aiki ne ya ya aiki ko? Ni haka na sani.
Amma wannan kuɗi na Ebola kafa a neme su a hange su a bola shine abin tsoro da baba.
To mutum ba shi da Allah ba, ai lahira tana jiran kowa, wanda bai zo ma tana jira ya zo ya koma. Ai lahira gidan kowa ce, ba wanda zai kauce mata ko sai wanda bai rayu ba, babu shi.
To a nan kuma Majalisar Wakilan Najeriya ta kira ga hafsoshin tsaro baki ɗaya su yi murabus idan ba za su iya daƙile matsalar tsaro ba.
To majalisa muna godiya, ai wannan yunkurin ya kamata a ce tuntuna ma ta yi shi. Kuma muna kira ga majalisar dattawa ita ma ta fito ta yi wannan yunkurin. Sojoji, in ba za ku iya ba ku aje makaman ku, aje kayan ku. Wannan ba laifi. Mu a Najeriya rashin tsaro. Wannan rashin tsaro ya dame mu. Duk mai hankali kai ma lokacin ma ya damu da wannan rashin tsaro. Babban bala'i ne. A ce ya gagara har yau yi ta yi, amma dai ba sauƙi, ciwon kan jaki haka ga hinan. To amma dai mun gode majalisar wakilai wannan yunkuri da ta yi, in shi ya kamata ta yi kuma Allah ya taimake ta. Allah ka taimake To bismillah, Kabiru.
Amma Alhaji Garban, tambaye ka. Wanda ya ji kukan kura a cikin gari tsakiyar dare, me ya kamata ya wa ragunansa idan gari ya waye?
Ai ya kulla gidansa kawai, ya koma ya kulla ɗakinsa, ya tsare ragunansa, ya sa su a cikin kewaye. Tun da ta yi kuka ta bayyana take, to kuma tun tana nesa za ta iya zuwa kusa.
Amma kana kalla a irin wannan lokaci a ce su sauka su murabus ne mafita?
Ai kaga shugabannin jam'iyyu ma da dama suna cewa tunan bai sauka ko? Kowa ya sani ba wanda yake ƙaunar haka tsaron nan, ko da mutum baya musulunci, ko da baya kirista, ko ma wannan irin kabila ne.
Rayin tsaro kowa yana kinsa, baya son sa ko? Duk dai harkar da aka ce ba tsaro a duniya ba wanda yake ƙauna wannan harka.
Amma Alhaji Garba, kar ka manta, kare mai haushi baya son jifa a yi.
Komai hakurin kare za a jefe zai motsa ya nuna wani abu ya kare kansa. To me kake nufi da wannan kalma? Bayyana min ita.
Yanzu baka kallon duk irin ƙoƙarin da suke da hana idanu bacci, yanzu a ce an fara kiran su simrabus.
Kana ta aikin, kana ta aikin, amma aikin ya ƙi ya ƙari. Ai alama ce kamar ba za ka iya. To ita majalisa fa dole mu goyi bayan ta anan. Saboda mu babban lalura ba a Najeriya fa rayin tsaro. Irin kiran da majalisa ta yi ko Senate ko Rep akan tsaro ko barazana, to mu 'yan siyasar Najeriya dukkan mu muna goyon baya. Saboda abin da muke so mu a tabbatar mana da tsaro. Ba wanda
Amma Alhaji Garba, idan aka ɗora direba lodi ya kai Legas, alhali mai mota ya karɓa kuɗin kuma mai ya ƙare a hanya ba zai kai ba, laifin wane ne? Wa ya kamata za a tuhuma?
Sai direban ya fito ya faɗa ai ko?
Eh.
Ya ce to ni fa tafiya ba za ta yi ba domin an karɓa mai, an karɓa mukulli. Ai har mukulli za ka lissafa an haka ne.
Eh.
To kaga tafiya ba za ta yi ba. To direba zai faɗa masu kaya, kayan ku ba kun loda muna, amma fa gaskiyar lamari motar nan ba mai, ni kun ba da kuɗin mai kai mukullin motar nan ba yana hannun mai motar nan ba, shikenan ba.
To ba ka tsammanin kamata ta a ce shugaban ƙasar shi ne zo da irin wannan tsari, su ma suna da bakin mai da raddi?
Ya yi kalma irin wannan tafi biyar a baya da kai muke fassarawa. Akwai lokutan da ya fito ya ce yana jan kunnen sojoji su tabbatar da tsaro, yana ƙara kira ga shugabannin soji su tabbatar da tsaro. So nawa ya faɗa? Ai ya faɗa. Yanzu ma da suka faɗa yan majalisar, ai wata ƙarshe ya roƙe su ma su faɗa shugaban ƙasa. Shi ma abin ya dame shi. Mu ba kare shi muke ba, domin harka ce wadda ba yadda zaka kare naka komai komai abinsa inda aka ce ana zarginsa da kuskure. Amma dai mulkin Najeriya sai ɗan Najeriya, sai wanda isan Najeriya. Allah ka tsare mana Najeriya. Bismillah Kabiru.
Da gaske tsantsan da ya rena iska ganye ne ke masa jana'iza tun da wuri.
To Kabiru, ni tsuntsu ne?
Eh.
Amma dai shi tsuntsun a iya binkitawa masana su gano cewa haka tsuntsun yake. Amma dai ni wannan tambaya ai ba ta da amsa a na Garba Kore, tunda ba tsuntsu nake ba, ni ba tsuntsu ba.
Ka san dalilin faɗin wannan magana?
A ban san dalili ba, bismillah Kabiru.
Peter Obi ya ce kun gama yawo idan aka yi duba da yadda shugaba Tinubu ko kaɗan baya tausayin 'yan Najeriya, duba da tilin bashin da kullum yake lafta a 'yan ƙasa.
Ai gwara Tinubu da shi, don shi a baya da ya samu damar irin ta Tinubu ba san iya 'yan Najeriya halin da zai saka su ba. Mutumin da ya riƙe jiha guda ɗaya ya wulaƙanta 'yan Najeriya, musamman wanda ba 'yan uwansa ba, ga tarihi nan kullum ana fito da shi, yana da bakin magana, ai bai da bakin magana. Ai yana daga cikin wanda suka haddasa fitintunu a Najeriya. Kuma shi yanzu ya kallaci mutane in ba da rashin kunya irin ta mutum ba, ya kallaci wannan ya ce Tinubu ba jin to shi tausayi a ina ya gwada tausayin mutane shi a banga tambaye shi a ina ya gwada tausayin mutane.
To Alhaji Garba, ba shi dama man kai kira ga 'yan Najeriya a gwada a gani.
A kan me zan yadda ya gwada? A kan me ba na riga na san halinsa, wanda ba san halinsa ba shi nake cewa ya gwada ya gani. Kowa kaji an ce ya gwada a gani ba san halinsa ba ne. Ai mutane ba 'yan Najeriya sun san halinsa. Ta 'yan kuɗin ma ba sa kaunarsa.
Ai dai ka san cewa mai keke baya doguwar tafiya, ba shi mota a gani man.
Ba shi hanya ba ne. In yana son yi doguwar tafiya mai keken dawo da shi za a yi. In duk mai mota ya je mai keken ya kure yana tafiya a hankali zai je. Shi da ba zai sha bai ma ba yan mai ba wani waye waye ba giris ba gai ba bakin mai ba gas. Komai zai yi kalau, sai dai a tafa a hankali shi ne arziki kawai shi a gurinsa. Ba zancen ja, ba zancen hawa, ba zancen.
Alhaji Garba, wanda yawa kansa kirari da safe yamma na iya masa ƙarya, kar ka manta fa.
Kwarai kuwa, shi kirarin ma ai fariya ne. Duk wannan ifariya ko wawa ne. Ka gani ita fariya wawa ne yake yi wanda yake jin kansa duniya ta sace saboda su aka yi duniya. Allah baya son fariya, baya son girman kai. Wani ne ifariya Kabiru?
Ma'ana kana cewa bai kamata a ba Peter Obi wannan ƙasa ba.
Ba ni kaɗai na faɗa ba, tarihi ake duba me yayi jiya da za a bayi Najeriya a jiha ɗaya fa iru da ya dinga yi wa talaka azaba, musamman wanda ba ɗan garin su ba. Najeriya ko kowa za ka yi wa adalci, ina ya ga adalcin zai wa 'yan Najeriya. Wanda ya kasa yi a jiha
Alhaji Garba, kar ka manta, gobara dai mutum ba shi ke kunna ta ba, kamawa take.
Eh, amma wani shi ke kunna ta. Gobara nawa ce wadda kunna ta ake ba ta da iyaka. Baka ga ma yanzu abban ake tashi ba Kabiru? An ƙyale gobara yanzu ta muna na yi. Da can ake yin ta tsautsayi, amma yanzu da gayya ake hura wuta. Ba ruwanmu da zancen wannan. Ba za mu ɗau mugun bashi kasa ba. Ba ruwanmu da wannan. Ko
To nan kuma naku ne ya samu domin har magana yake yi.
Oh, waye wannan?
Ya ce shugaba Tinubu zai ci gaba da mulkin Najeriya ko mai zai faru ya faru, in ji gwamnan jihar Edo Mr. Monday.
Ba ma abin da zai faru. Mai girma gwamnan jihar Edo ka daina ma wannan kalma, ba abin da zai faru. Mulkin Najeriya yana ga Allah, yana ga gurinmu, yana ga wurin Tinubu. Allah ka bai Tinubu dama ya dora a inda aka tsaya. Ai shi Allah ya fi kowa gano kurakuran Najeriya. Ya fi kuma gano kowanne irin azalimi a Najeriya. Wannan ibaiwa ku shine abin kallo. Sai a taya shi da addu'a. Dan Allah baya kuskure. Allah ya bai Tinubu mulkin Najeriya bayan Buhari. To muna ta addu'a yi shekara 8 ɗinsa lafiya lau ya gama ya bai 'yan arewa su ma lafiya lau.
Wannan roƙon da muke kenan, kiran da muke kenan.
Wato wannan gwamna ba inda rigarsa ta yage, ya fi ƙarfin a mai maho ko?
Ai rigarsa kalau take, sabuwa ma isa, saboda ya faɗi gaskiya. Gaskiya dokin ƙarfe, kowa ya faɗe ta sai ya tsira. Me laifinsa dan ya faɗi wannan, Kabiru?
Ba ruwansa da tsadar fetur da kuɗin gas ɗin girki.
A ai da fetur ba wannan ta bari. Duk kuma abin da ya kasance gidan kowa yake, to wannan adalci ne. Ba tsada gidan wani, ba araha gidan wani. Wannan yafi wani samu kawai shi ke ganin rangwame.
To amma Alhaji Garba, ai masu iya magana sun ce idan mage na kusa ɓera baya yin ƙiba.
Shi ko wadata Yi ko yana nesa ba zai sake ba, ko tana nesa ba zai sake ba, inda ya san labarinta. Saboda ba za su haɗu su rabu lafiya ba. Allah ka tsare mu.
Kana kallon muddin kuna ƙasa ba za ku ba 'yan ƙasa su aje teɓa ba kenan?
wannan muke gudu. Ai ba mu za mu hana ba, mu za mu sa ba. Ba a Najeriya ai akwai masu ita, kuma tun yaushe ake ɓacin rai a Najeriya, tun yaushe ake farin ciki a Najeriya? Allah za mu roƙa kawai mu koma gare shi, kowa ya gyara halinsa, Allah sai ya gyara mana ƙasar mu. Allah ka tsare mana Najeriya dan arzikin Annabi.
Shugaban majalisar dattawa Akpabio ya ce ba daidai ba ne a ringa amfani da matsalar tsaro da 'yan adawa ke wajen ɗora shugaba Tinubu laifi.
Shi daman Akpabio da shi da mai girma Sanata Barau ai suna fama da mutane, nauyi ne a kansu. Ko ya faɗa haka ko bai faɗa haka ba, addini ma ya hana ka rabe da wata masifa ka dinga, addini ma ya hana. To amma dai mu abin da za mu ce a nan, Allah bai kowa haƙuri.
Amma Alhaji Garba, za a ka ga gobara ta kama sannan ba za ka yi magana ka ɗaga murya domin a zo a gani a karo a kashe ba?
Ya halatta kai ihu a zo a kashe, amma ita ga kanta gobara ba ta ƙaunar ihu. Ko gobaran gobara ta ta kai ihu, ninkawa za ta yi, ba ta son ihu.
Kai na baba, kai na baba.
Saboda in Sa'an kai ihu ka bar Allah, ihu ne zai ƙwace ka, Kabiru.
Na baba, na baba, duniya almara.
Kaga ihu baya hana mutuwa, ihu baya hana hadari, sai dai ma ya kara. Ai Allah za a kira kawai wuta ta saurara. Da an ce Allah shi kenan, amma ihu baya maganin komai, sai dai ya taro maka jama'a. Jama'a kuma in sun zo, wani kallo zai zo, wani kashe gobara zai zo. To yan kallon masu fi yawa duk gobara duniya. Za ka ga yan kallo sun masu kashe gobara yawa, ga ta nan haka ake yi. Allah ka sauwaƙe. Allah ka kare mu.
Jam'iyyar ADC ta ce ba ita ta nemi Gawuna ya dawo cikinta ba, shi da kansa ya turo wakilai, yana da muradi fa.
To wannan ai ba hallaka ce irin tasu da marasu jam'iyya ko? Lalura ce wannan wadda su suka saya, abin da ka saya kuma shi za a sayan maka. Ba laifi. Ai daman ka ga lissafi a zuciya, ina za ni, ina zan samu, ai shi yake sa matafiyi yawan ta gari ko da yawan ta kasuwa.
To fa.
Wata kasuwar kuma in ka je ƙwace ake yi, wata kasuwar kuma in ka je kai ake jira. Ko sanda ka kai kasuwa, akwai kasuwar da ake jira masu sanda.
Alhaji Garba, da gaske mai tsoron kuda ba ya shan nono?
To ya zan sa gane haka? Amma dai shi kuda ka san ruwa ma tsotsa yake in lokacin sayi ko? Ruwa ma bi yake yi. Yi lema ba sai ya bi yanyame ta, ba ruwansa. Kalace ne da shi a gurin.
Amma idan kaza ta mafarkin dawa ta tashi da toka a bakinta, mai zai faru?
To wannan ai kaddara ta ce haka, ni ya zan sani, ni nake hisabi, Kabiru, tunda ba ni zan raba komai ba, ba ni zan bada komai ba. Ai kaga wani al'amari ne na Allah wanda ya muci, Allah ya kiyaye, kaza ta ɗauko toka. Allah ya sauwaƙe.
Gwamna Uba Sani yana gina titi mai tsawon kilomita 36 a birnin Gwari yanzu haka a jihar Kaduna.
Ai aikinsa kenan, mutumin arziki ne. Baya zaune baya tsaye, ya gina nan ya gyara nan, ya lallami jama'a ya ba su abin yi. Shi bai taɓa kora ba, sai dai ya gina ƙasa, yi hanyoyi, ya ɗauki mutane aiki. Na kai kuma ya ba su haƙuri, ya ƙara musu albashi.
Amma menene amfanin titi ba mota?
Masu kuma Me amfanin rashin titin? Shi rayin titin ba masifa ba ne?
Kai kana da labarin birnin Gwari akwai sassa da yawa ba sa iya bacci kuwa?
Aka yi a gaya hanyar birnin Gwari tafiya, to wannan ba tsautsayi ne da kaddara ba? Ai kowa kaga, kowa da kaddararsa. Allah ka sawwake. Wannan masifa ta ƙasa kullum addu'a
Yanzu dai kai ko a miliyan 100 ba za ka je birnin Gwari ba.
To ai kai ma ba za ka ba, tunda ba garin ku ba ne, ni ma ba garin mu ba ne.
To a wannan maganin matsalar manja al'umma garin maimakon a yi musu titi.
Kullun kiran da muke kenan, kuma titi wannan ai shi ma yana daga cikin haƙƙin da yake kan Uba Sani ko? Ya ki aiki a ce ya ki aiki, ya yi aiki a ce me yasa yake aiki. Haka kuke mutanen duniya. To Uba Sani, mun gode maka, kai ta abin da kake yi. Ai alkhairi ka gano ka faɗa mun ko, Kabiru?
A dai turo wannan alkhairin naka, Alhaji Garba.
To Uba Sani zai gina hanya daga birnin Gwari kilomita 30 da wani abu. Allah ka taimaki Uba Sani da wannan abu da yake na alkhairi a jihar Kaduna.
To amma Alhaji Garba, menene gaskiya an ce wanda ya ari ido baya iya kallon toka?
Allah ka saka mata alkhairi. To wannan ai labari ne irin naku na masu magana. A aro ido a kaina, ni ba taɓa ganin da za a ido ba. Kai dai a ari lokaci kuma a ari shawara. A samu shawara.
Amma idan dan jagora ya maka jagora, ba ka ari idon sa ba na baba?
Eh, ka ari ido haka yake. To na gano a ran idan. To me laifin ka ce ma jagora baka gani? Me laifin ka?
To amma kuma kai ka san jagora ake maka, dan me za ka yi faɗa da ɗan jagora?
Wanda ya ma jagora shi ma- Wa yake faɗa da ɗan jagoran, wani ne?
Yanzu ga shi kotu ta sake hana belin 'yan Rufa'i, 'yan Rufa'in da aka ce aje ya taimake ku kun nasara.
To ai ta kotu ba ya mata katsa Landan ai, Kabiru. Ba ya mata katsa Landan, ba a yi.
Abin da kotu ta yi sai ka ce to wannan al'amari ne na kotu ai ko alƙali ba shi yake duba takarda da abin da aka rubuto na laifin mutum ba ka.
So kuke a tafi zaɓe a haka kar a ce yana waje.
To shi tsoro ku ai maganin tsira ne, duk wannan ke tsoro zai tsira in Allah ya yarda. Amma uwar jarumi ake wa jaje, uwar rago ku sai a yi mata manna. Ai yawanci tsoro magani ne, ko aljanna ta mai tsoro ce. Duk wanda baya jin tsoron abu ko zai iya samun sa, amma in kana jin tsoron abu shi ma kansa tsoron addu'a ne, Allah sai ya kare ka tunda kana jin tsoro.
Alhaji Garba, kana jin tausayi na tsare shi koko baka ji?
Amma ni na sa iya abin da yayi? Duk abin da wanda ya aikata ni na sahi? A'a, Kabiru mutumin da yake tutiye ilimi da hankali da shekaru, shi gogagge ne, su ne dattawan arewa, ya ce dattawan arewa ma ƙarya suke diya zage su a baya. Duk wannan abubuwan da ya faɗa yau lokaci ya zo kansa. Kabiru sai in ce fito da i wacce ni na sahidi wannan ka tobarar da tsallayi da abubuwan da ya zo yana yi Kabiru.
Na'am.
Duk daɗinka da Allah sai ka bi ta ya ma hisabi, ka kiyaye Allah.
Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.